Su saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji ma'aikatar harkokin cikin gida a Siriya na cewa an kashe sojojinta 14 da jikkata wasu 10 a rigimar da ta ɓarke tsakaninsu da mabiya aƙidar Shi'a ta Alawi. A Najeriya, al'umma a Sokoto sun shiga yanayi na jimami da makoki bayan harin da sojoji suka kai a bisa kuskure a ƙaramar hukumar Silame ya yi ajalin mutum 10.
Fansar ubana naira guda huɗu. Ni ne inda na ga makara muku gani idanuna. Ga mutum ya ci da wuta. Ina gani.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya sanar da cewa daga yanzu 'yan ƙasashen Afirka za su iya shiga ƙasarsa ba tare da biza ba. Za mu ji me hakan ke nufi. A kuma ci gaba da kawo muku bukukuwan ranar Kirsimeti, yau ne ranar Boxing Day. To ko menene muhimmancin wannan rana ga mabiya addinin Kirista?
Ba dambe ba ne ake yi a wannan rana. Kyaututtuka ne ake budewa akwatuna da aka sa a ciki, wanda ana ƙoƙari ne a ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin jama'a da kuma zaman tare na yau da kullum.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta sabuwar gwamnati a Siriya ta ce an kashe sojojinta 14 da jikkata wasu 10 a rigimar da ta ɓarke tsakaninsu da 'yan Alawi, wani ɓangare na Shi'a da hamɓararren shugaba Bashar al-Assad ke bi. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke sa ido kan Siriya mai cibiya a Birtaniya ta ce rikicin ya soma ne a yankin Tartus lokacin da jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin kama wani tsohon jami'i da ake gani na da alaƙa da abubuwan da aka wato aikata a gidan yarin Saydnaya.
There have also been protests in several cities after a video showed an
Wakilin BBC ya ce an kuma gudanar da zanga-zanga a sassa da dama na biranen ƙasar bayan fitar wani bidiyo da ke nuna yadda aka kai hari wuraren bautar Alawi. Kamfanin jiragen saman Japan ya ce wani hari ta intanet ya haifar da tsaiko na ɗan lokaci a harkokin sufurinsa. Harin ya shafi wato ɓangaren tantance kayan matafiya. Gwamman jirage sun fuskanci jinkiri a filin tashin jiragen sama kafin injiniyoyi su fahimci matsalar.
Japan Airlines, the country's second biggest carrier, has apologized.
Wakilin BBC ya ce kamfanin jirgi na biyu mafi girma a ƙasar Japan ya nemi ahuwa kan yanayin da ya jefa fasinjojinsa da kuma dakatar da ci gaba da siyar da tiketin wannan rana ta Alhamis. A shekarun baya-bayan nan dai Japan na yawaita fuskantar kutse ko irin wannan hari na intanet. Masu gabatar da ƙara a Taiwan sun buƙaci a yanke hukuncin ɗaurin shekara 30 kan tsohon magajin birnin Taipei da ake tuhuma da cin hanci da rashawa. Ana zargin Ko Wen-je da karɓar rashawa da kuma salwantar da sama da dala miliyan 200 na kuɗaɗen gudanarwar jam'iyya. Ya riƙe magajin birnin Taipei daga shekarar 2014 zuwa shekara ta 2022. Sannan ya zo na uku a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Janairun shekarar nan mai ban kwana. Shi ne kuma mutumin da ya kafa kuma shugaban jam'iyyar TPP ta uku mafi girma a tsibirin. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen da ke yankin tekun Indiya na shirye-shiryen taron tunawa da mutuwar mutane sama da 200,000 da suka mutu sakamakon bala'in ambaliyar tsunami shekaru 20 da suka gabata. An gudanar da taron addu'o'i a yankin Banda Aceh da ke tsibirin Sumatra, kusa da inda aka samu girgizar ƙarƙashin teku da ta yamutsa kusan dukkanin garuruwan da ke bakin ruwa. Ambaliyar ruwan ta auku ne a ranar 26 ga watan Disamban 2004, kuma ita ce mafi muni da duniya ta taɓa gani a tarihinta, ganin yadda ta salwantar da rayuka a gwamman ƙasashen duniya. Hukumomi a Mozambique sun ce fursunoni 1,500 ne suka tsere daga akalla gidajen yari uku na ƙasar, kuma an yi nasarar kamo 1,050 daga cikinsu.
The police commander, Bernardino Rafael, said that an additional
Wakilin BBC ya ce kwamandan 'yan sanda Bernardino Rafael ya ce akalla mutane 23 suka mutu, sannan 15 sun jakata a tarzoma da ta ɓarke a gidan yarin Maputo. Mozambique na ta fama da matsalolin rashin zaman lafiya tun bayan zaɓen watan Oktoban da ake rigima a kai. Mutane da dama sun rasa rayukansu a rikice-rikicen da suka biyo bayan zaɓe. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Za mu soma rahotannin namu ne daga Siriya, inda sabuwar ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta Siriyar ta ce an kashe jami'anta 14 an kuma raunata 10 a wani kwanton ɓauna da mabiya aƙidar Shi'a ta Alawi da hambararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad ke bi suka yi musu a yankin yammacin ƙasar. Hukumomi sun ce an yi ɗauki ba daɗi ne a kusa da tashar jirgin ruwa ta tekun Baharum a birnin Tartus a ranar Talata. Ga Muhammad Annuru Muhammad da ƙarin bayani.
Rahotanni sun bayyana cewa an yi wa jami'an tsaron ma'aikatar cikin gidan wannan ta'annati ne lokacin da suka je domin kama wani cikin tsofaffin manyan jami'an da ke da alaka da gidan yarin nan na Saydnaya da ke kusa da babban birnin ƙasar Damascus. Gidan sarƙar da ya ƙaurin suna wajen tsarewa da azabtarwa da kuma gana ƙuba ga tsararru, musamman ma masu hamayya da mulkin Bashar al-Assad. An yi wa jami'an tsaron sabuwar hukumar ƙasar ta Siriya ƙarƙashin 'yan tawayen ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham wannan ta'annati ne sama da mako 2 kacal da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Assad, wanda ya shekara 24 yana jagorantar ƙasar bayan mulkin da mahaifinsa Hafiz al-Assad ya yi na shekara 30 tun daga juyin mulkin 1970. Shigar sauri da mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen ta HTS suka yi da hare-hare daga arewa maso gabashin ƙasar ta Siriya, inda nan da nan suka mamaye kusan ƙasar baki ɗaya, ya kawo ƙarshen mulkin iyalan Assad na sama da shekara 50. Daga nan ne shugaba Assad da iyalinsa suka tsere zuwa Rasha. Ƙungiyar da ke sa ido kan batutuwan kare haƙƙin ɗan adam a Siriya, wadda ke da mazauni a Birtaniya, ta ce a yankwanton ɓaunar da aka yi wa jami'an ma'aikatar cikin gidan na Talata, su ma maharan sun rasa mutum uku. Ta ce daga baya sababbin hukumomin na Siriya sun samu ɗaukin ƙarin jami'an tsaro. Ƙungiyar ta HTS dai da ta hamɓarar da shugabancin na Assad tun bayan da ta ɗare kan mulki, ta yi alƙawarin kare 'yancin ƙungiyoyin addinai da ƙabilu marasa rinjaye a ƙasar ta Siriya. Tun a baya dai Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai da Amurka da Birtaniya da sauransu sun ayyana ƙungiyar mai da'awar jihadi a matsayin ƙungiyar ta'addanci. A yanzu kuma zanga-zanga ta ɓarke a sassan ƙasar ta Siriya bayan ɓullar wani hoton bidiyo da ke nuna wani wurin bauta na 'yan Shi'a mabiya aƙidar Alawi ta tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad na cin wuta.
A gaida Muhammad Annuru Muhammad da wannan rahoton. To ana tare da sashen Hausa na BBC kai tsaye. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda gwamnatin jihar Sokoto ta ce za ta haɗa kai da hukumomin da lamarin tsaro ya shafa domin gudanar da bincike akan musabbabin harin da wasu jiragen yaƙi biyu suka kai kan wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Silame. 'Yan uwan waɗanda lamarin ya shafa sun bayyana baƙin ciki game da aukuwar harin, da suka buƙaci gwamnatin jihar da ta yi bincike kan lamarin. Hare-haren na jiya Laraba dai sun sanadiyar mutuwar akalla mutum 10 da raunata wasu da dama. Ga rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana, sai dai yana ɗauke da bayanan da za su iya tada hankali.
Wasar ubana naira guda huɗu. Ni ne inda na ga makara muku gani idanuna. Ga mutum ya cire wuta. Ina gano.
Wata karamar yarinya kenan mai suna Hawwa'u, wadda ɗaya ce daga cikin waɗanda suka rasa 'yan uwansu lokacin da wasu jiragen yaƙi guda biyu suka saki bama-bamai a ƙauyukan Gidan Sama da Runto da ke ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto jiya Laraba, wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutum 10, yayin da wasu da dama ke kwance asibiti suna karɓar magani sakamakon raunukan da suka samu. Rahotanni sun kuma tabbatar da cewa dakarun sojojin sama da na ƙasa sun shiga yankin da manyan tankokin yaƙi a lokacin kai harin. Wannan wani mutum ne da ya rasa 'yan uwansa a wannan harin, ga kuma abin da ya shaida wa BBC.
Abin da faru, mun yi sallah haka mun hito. Na je wajen iyaye na, muna hira, muna mun kwana sai lafiya. Sai an ka ce mana ga jirage, ga jirage, ni cito waje ta da yan yara ƙanana haka suna riƙe hannuna. Ina nan sai ni ga jirgin ga ɗaya ya bugo, ya bugo, ya ce ya yo hakan ga. Sai biyo kai gara sai ya buge mu haka da yara mutum 10. Bancin waɗanda a asibiti mutum guda takwas, tsakankanin ita tunkiya, ita babba sa raƙumi, ita ba a kama mutum da jaki, ita kaji mina na ba a ko magana. Jami'an tsaro ba su kama komi ba, sun taho sun isko ana ceton mu, su sun kore abokan masu taimakon mu, sun kore su, sun shiga cikin gidaje sun yi mana bincike. Wanda duk to taimake mu sai su hal su sa bindiga su halba sai su wace mutane. Abin da Allah ya kaddara ta yi muna mu shi na muke bisa in ta yi muna adalci, muna buƙatar abin da duk taimaka mana ta taimaka mana shi.
Tuni dai aka yi jana'izar mutanen da harin ya rutsa da su, wadda gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya samu halarta. Kazalika gwamnan ya bayyana harin a matsayin kaddara, ya kuma ce za a gudanar da bincike domin gano musabbabin faruwarsa.
Wannan yanayi kaddara ce ta faru, su waɗannan jami'ai sun yi ne bisa kuskure, kuma sun yi ne domin neman kariyar rayuwa da kuma dukiya na wannan al'umma. Wannan operation ɗin suna yi ne, kuna labarin waɗannan 'yan ta'adda da suka shigo cikin wannan ƙasa tamu, kuma ba wannan na farko da suka kai wannan farmaki ba. Sun kai masu farmaki na farko, kuma sun kai na biyu, kuma sun kai na uku, kuma duk sun samu nasara. Kuma a matsayinmu na musulmi ya zama wajibi mu karɓi kowace kaddara da mai kyau da kuma akasin haka. Akan haka ni ga ya zama wajibi in zo a yi sallar jana'iza ta waɗannan bayan Allah tare da ni, kuma in jajanta musu, kuma gwargwado in ba su ɗan tallafi. Idan aka rasa rayuwa, kowa bai iya kawo ta. Na faɗi cewa gwamnatin jiha za ta haɗa kai da dukkanin ma'aikatan da abin ya shafa don mu tabbatar da cewa na farko dai an yi bincike, an gano musabbabin wannan abu da ya faru, da kuma dibin halin da za a bi domin neman cewa an kare afkuwar wannan. Cikin binciken da za mu yi, duk abin da muka gano, insha Allah za mu yi amfani da shi. Na zo musu da tallafi na wucin gadi na kimanin buhu 100 na abinci. Haka kuma na zo musu da kuɗi kimanin naira miliyan 20.
Ƙauyukan da harin ya shafa na kusa ne da dajin Surame da ake ganin yana zaman maboyar mayaƙan ƙungiyar Lakurawa da ta bulla a ƙasar baya-bayan nan. A lokuta da dama dai sojojin Najeriya kan yi kuskuren kai har-hare akan fararen hula, lamarin da galibi kan haddasa mummunan asarar rayuka. Domin ko a watan Disamban shekarar 2023 ma wani jirgin sojin ƙasar maras matuƙi ya kai hari akan masu mauludi a garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna, lamarin da ya sanadiyar rasa rayukan gomman mutane da kuma jikkata wasu da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya wasu al'ummomi da ke kan iyakokin ƙasar sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta sauya shawara kan matakinta na dakatar da rundunar haɗin gwiwa ta samar da tsaro da kuma hana fasa ƙauri. Wani daga cikin mutanen yankin wanda bai amince a ambaci sunansa ba ya shaidawa Abdu Halilu rashin jin daɗinsu na dakatar da aikin rundunar, musamman ganin irin rawar da take takawa kan harkar tsaro a yankin su.
Alhamdulillah, mu dai inda za mu iya cewa ba mu ji daɗin ɗauke su da ake ba, saboda matakan tsaro ne wanda ake yi na bakin boda, duk inda zaka tafi kana ganin su hankalinka zai kwanta. To kuma yanzu gwamnati tana ganin abin da ta sa su yi sun, alhamdulillah, Ubangiji Allah ya sa haka ya zai mana alkhairi baki da.
Akwai masu ganin cewa watakila ana game kai da su ne ma ana fasa ƙwauri, shi yasa ko gwamnati ta ɗauke su.
Gaskiyar magana ana iya cewa hakan, amma dai mu ba ɓangaren mu ba, tunda abu ne na ɗauko da mutane da yawa. Yanda ake akwai bara gurbi, wani zai yi da kyau, wani kuma shi ba wannan abin ke gaban shi ba, biyan buƙatar shi kawai ke gaban shi. Amma tsakani ga Allah sun yi bakin gwargwado, sun yi abin da suka yi, sun yi ƙoƙari sosai.
Babu kamar wasu matsaloli da ku fuskanta da su a lokacin da suna gudanar da ayyukansu, ku da ke kai da kawo kan iyakoki?
Akwai lokacin da suka dinga kama har da tsofaffi waɗanda ke ɗan kai kayayyaki kasuwa, suna samun abinci suna kai wato, amma inda abin da ya mu daɗi a ofis ɗinsu, kwamanda ɗin ya ce abin da aka sa ku ku yi ba shi kuke yi ba. Mu ba mu ce a kama kamar wanda ke da kaya na Najeriya ba, kaya na sumogal wanda ake tsallake da wanda ake shigowa da su ba bisa ka'ida ba, su aka ce ku kula da su. Gaban ya yi musu magana kuma aka saki tsofaffin nan wanda aka riƙe makaya suka kama gaban suka je suka ci gaba da neman abincinsu.
Ku da ke kan iyaka, idan aka ce za a sake maidowa da su, me za ku ce?
Ni na yaba da aikinsu, tunda joint patrol ne ko yaya ne suna taka rawa gani sosai akan bisa ga aikinsu. Ni ina mai ba da goyon bayan cewa in za a bi shawara ta to a maido su, suna taimaka ma tsaro sosai ainihin.
A matsayinka na wanda ke kan boda kuma yana zirga-zirga kan titunan da wannan runduna haɗin gambiza ke aiki, da me za ka iya tuna irin ayyukan da wannan runduna ta yi ta boda drilling?
To akwai wani wuri wanda nan hanyar Jibiya nan wajen faru, wanda mahaɗa ce wanda duk lokaci sai bandit sun fito sun je sun kai hari, suna kai ma har da jami'an tsaro hari. So sai zamana lokacin nan da Allah ya taimaka su boda ɗin nan suka zo suka sake suka tsaya. Dalilin tsayawansu da suke aka samu sauƙin fitowar 'yan ta'adda nan da suke fitowa daga wurin. Sun yi rana sosai gaskiya, sun yi rana nan wajajen da suka tsaya, saboda tun daga lokacin da suka tsaya 'yan ta'adda ba su ƙara fitowa daga wajen ba.
Wani mazaunin kan iyaka kenan a Najeriya. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa.
Akwai akan ido na iyayena da ƙannena uku suka ƙone har suka mutu harin Silami, sai a je a duba wannan labari, shine babba a shafinmu. Sai 'yan arewacin Najeriya shida da social media ta yi wa rana a shekarar 2024 da kuma fina-finan Kannywood biyar da suka yi tashi a shekarar ta 2024 da kuma bikin Kirsimeti, mu'ujizozin Yesu Almasihu da ma wasu ƙarin labarai duka akwai a shafukanmu na sada zumunta har da shafinmu na bbchausa.com. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kusan kwata agogon GMT, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Gombe domin jin yadda aka samu wani haɗari a lokacin bukukuwan Kirsimeti. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya sanar da cewa dukkanin 'yan ƙasashen nahiyar Afirka za su iya shiga ƙasarsa ba tare da takardar izini ba, wato biza. Da wannan sanarwa a yanzu Ghana ta bi sahun wasu ƙasashe irin su Rwanda da Seychelles da Gambia da kuma Jamhuriyar Benin da suka sauƙaƙa wa 'yan Afirka shiga ƙasarsu ba tare da biza ba. Ga dai tattaunawar Abdu Halilu da Dr. Dominic Francois, wanda ƙwararre ne ta ɓangaren hulɗa ta ƙasa da ƙasa, kan yadda yake kallon lamarin.
An samu ci gaba don kaga kayan Ghana ma wasu ƙasashe sun yi haka, musamman Rwanda, musamman Benin Republic da Kenya ta ɗauki wasu ƙasashe. To kaga ba a cewa za a zancen fatakar da harka sufuri, kuma ga shi wannan ZLECAf da aka yi da wannan da ake cema free trade na ƙasashen Afirka kenan. Kaga dole yana so 'yan ƙasashen Afirka su cuɗi tsakanin juna, dole waɗanga abubuwan abin da ya shafi visa ga abin da Ghana ta yi abu ne wanda za a alfahari da shi, kuma ana fata watakila wasu ƙasashen Afirka su biyo sahun Ghana.
Wannan na nuna cewa ko babu fasgo, abin da ake kira fasfor, mutum na iya shiga ƙasar Ghana salon alon.
Ba zan ce maka haka ba, ai kai san passport takarda ce wadda take baka yancin ka yi tafiya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Kenan dole dai a taƙaice, ko da yake dai babu visa din, passport ya kamata a ce dai kowa yana da shi. Ta ba ƙasar Ghana ba, ko wasu ƙasashe ma, kayan mutum ya bar ƙasar shi zuwa wata ƙasa ya kamata a ce yana da takardun zuwa bulaguro wanda su ya zamanto cikakki ne, musamman harkar passport da kuma harkar vaccination card.
Kafin ƙasar Ghana ta yi wannan albishir ga 'yan ƙasashen Afirka, akwai rukunin ƙasashen yankin Sahel AES da suka yi haka. Wannan na nuna cewa kamar Ghana ta yi kwaikwayo ne koko ta yi ne dai a ƙashin kanta?
Ai ka san da ma kayan ISIL, ka san Ghana musamman ita ke da secretariat wannan ta ZLECAf. To kuma barcin shi, ai ka san ƙasar Ghana tana da tari na abin da ya shafi Pan-Africanism tun da daɗewa. To yana yiwa kaga wannan shine yake kwatantawa ƙasar ta buɗe a duniya. Dan ka san banda ma visa ɗin, ka san ƙasar Ghana ma ta ba wasu baƙaƙe wanda suna ainihi baƙaƙe ne wanda suka zama Amurka, yanzu an ba su takardar ƙasa. To kaga wannan duka wata alama ce yana ne ƙasar Ghana tana buɗewa ga duniya kuma tana abu mai kyau wanda za ya sa don Allah zuwa ba sai ya sha wuya ba.
Kamar nan gaba me za a jira ga sauran ƙasashen Afirka ta wannan ɓangare na hulɗa ta ƙasa da ƙasa?
Kaga dai ana cewa dai tsintsiya maɗaurin ki guda, Afirka guda ce. Ya kamata duk ɗan Afirka bata kamata a ce ya samu matsala ba in za zuwa anguwa daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Dan ka gani kawai ɗan Nijar in za ta yi Kamaru bata kamata ba a ce sai ya samu visa, amma kaga yanzu akwai visa. Ɗan Nijar in za zuwa wani Gabon bata kamata ba akwai visa, amma kaga sai ya ba da visa. Wannan hanya ce wadda ma African Union gaba ɗaya ya kamata su sake kwaskwarima. Duka ƙasashen da suke na mamba na African Union ya kamata a ce kowa duk ɗan ƙasar da ke cikin mamba ɗaya ya kamata a ce yana zuwa cikin wata ƙasa ba sai an takure shi da wani harkar visa ba. Dan duka Afirka ce ɗaya. Wasu ƙasashen kana ga akwai cikas, amma ka ƙasashe kawa Rwanda, kawa Benin Republic, to yanzu da Ghana, kaga su sun yi wannan. Yana fata kuma ƙasashe musamman maya-maya kawai Najeriya, kawai DRC Congo, duka wannan su ƙara buɗe wannan abin. Haka nan ya kamata kuma a ƙara tsaro. Kenan ya kamata ƙasashe tsakanin su ko sun buɗe wannan boda, ya kamata duk ƙasashe tsakanin su ƙarfafa da tsaro kuma su ƙarfafa da mu'amala tsakanin su, yana ko wani abu na asha su ba da rahoto.
Dr. Dominic Francois kenan, ƙwararre ta ɓangaren hulɗar ƙasa da ƙasa. To idan muka sake komawa Najeriya, a jihar Gombe, Da ke arewacin ƙasar, kimanin mutane 20 ne suka samu raunuka a wani haɗarin mota da ya ritsa da su lokacin da suke gudanar da bukukuwansu na Kirsimeti. 'Yan sanda sun ce wani mai mota ne ɗauke da hatsi ya kutsa kai cikin masu bikin, abin da ya sa matasan suka yi masa dukan kawo wuƙa har sai da jami'an 'yan sanda suka kuɓutar da shi. SP Buhari Abdullahi shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
Masu bikin suka taso daga wata unguwa da ake kira Tumfure, suke gangarowa domin su kai ziyarar su gidan sarki, daga nan kuma su tafi gidan gwamnati, inda kuma bisa al'ada duk shekara sukan gudanar da wannan jerin gwano. Ana raka su gaba da baya da 'yan sanda domin a tabbatar da an samu doka da oda kuma an gujewa samun cikowa a kan tituna. So ana kan wannan yanayin ne sai ga aka samu wata mota ƙirar Sharon wadda ta ɗiba fasinja ce, to amma kuma wannan ɗin sai aka samu akasin cewar ya ciko ta da kayan hatsi wanda suka shafi masara, gero, dawa da acca da gyaɗa da shinkafa shanshera. Inda har saman motan ya yi overloading, har saman motan ma akwai buhuhuwa da suka kai kusan buhu 4 zuwa 5, wanda kuma wannan wurin da hatsarin ya faru gangara ce matuƙa, wanda ko da ba a giya kake tafiya ba mota za ta iya gangarawa da kai. So a wannan lokacin su kuma masu jerin gwanon suna gaba, ya biyo ta baya ya shiga cikinsu da mota, wanda muke kyautata zaton mai yiwuwa ko ya nemi birki ne ya rasa ko kuma ba dai mu sani ba, sai bincike ya kammala za mu gane me asalin ya haddasa wannan hatsari.
Me ya faru bayan ya shiga cikinsu?
Eh, bayan ya shiga cikinsu an samu wa'anda ya bubbuga wanda suka samu ciwo a jikin, wasu kuma hada ɗan karaya da aka samu, wanda a wannan lokacin ita hukumar 'yan sanda ta wannan jiha ta Gombe, wanda su suke jagoranta ko suke gyara hanya wa wannan masu jerin gwano, suka ɗebi wa'annan wa'anda mota ta bugan zuwa asibiti domin ceto lafiyansu.
To kenan babu asarar rai a wannan abu da ya faru?
Eh, babu asarar rai.
Ina labarin shi direban motar?
Eh, direba a wannan lokacin an samu an kuɓutar da shi saboda an fara bugun shi, an samu an kuɓutar da shi, shi ma yana asibiti dai ana ba shi kulawa.
Kamar ana cewa wannan abu ya kai ga har rikici sosai.
A'a, ba wani rikici. A daidai wannan lokacin ne dai aka samu hatsaniya, wanda kuma baka raba taron jama'a da wannan in an samu wani abin ƙi ya faru. An ɗan samu hatsaniya wanda kuma matasan ana ta ƙoƙarin a ɗibi wanda suka ji ciwo zuwa asibiti, su kuma wasu matasan suka zo suka sa wuta a cikin motar ita da aka yi hatsarin da ita, kuma ta ƙone ƙwarai. Ta ƙone, amma dai an janye ta yanzu haka wuri komai lafiya lau, ana ci gaba da wucewa wurin ba tare da wata hatsaniya ba.
Adadin mutum nawa ne suka raunata a wannan haɗari?
Eh, akwai adadin mutum 22 wanda suka jikkata a wannan hatsari.
Kuma duka suna asibiti kenan har direban?
Dukansu suna asibiti, wanda dukansu kuma ana ba su kulawa.
Tattaunawar Buhari Muhammad Fage kenan da wani, ko in ce da shugaban kakakin 'yan sanda a jihar Gombe. To yanzu kuma sai a ci gaba da wato bukukuwan na ranar Kirsimeti, yau ne kuma ranar Boxing Day, wanda rana ce da mabiya addinin Kirista ke ba da kyaututtuka. Ko menene muhimmancin ranar ta Boxing Day ga mabiya addinin Kiristan? Tambayar kenan da Yusuf Tijjani ya yi wa Reverend Chindo Sani da ke cocin First ECWA a unguwar Rimin Kaduna.
Wannan rana ta yau ta Boxing Day, wato 26 ga wata na 12, rana ce wanda akan keɓe ta a matsayin ta ƙara zama rana na hutu. Kuma asalin tsirowarta wannan hidima na Boxing Day ya taho ne daga ƙasar Ingila a can baya. Kuma da aka ƙirƙiro da wannan al'ada a ƙasar Ingila, sai al'adan ta mamaye ɗaukacin ƙasashen da da Ingila ta rina, wanda ana kiransu Commonwealth. Yawancin ƙasashen suna yin wannan hidima. Daga ƙarshe sai ya koma ya zama na duniya gabaki ɗaya. Ainihin abin da akan yi a wannan rana ta Boxing Day, wato rana ce wanda akan ɗauki matakai domin a yi ziyara ma jama'a, sannan ana yin kyaututtuka a wurare daban-daban. Wato wannan Boxing Day ɗin, kamar wasu dama sun rigaya sun sa kyaututtuka ɗin a cikin boxing, a cikin akwati ɗin.
Na wanda ya riga ya sami akwati ɗin a ranar ne yake buɗewa, wanda yake ƙoƙarin ya haɗa ya kai a ranar ne yake haɗawa. Shi ya sa aka sa shi ya zama a Boxing Day. So domin a yi ƙoƙari a ƙarfafa karko da kuma danƙon zumunci tsakanin mabiya da kuma al'umma na yau da kullum. Ba dambe ba ne ake yi a wannan rana, amma kyaututtuka ne ake buɗewa a akwatuna da aka sa a ciki, wanda ana ƙoƙari ne a ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin jama'a domin a ƙarfafa soyayya da kuma zaman tare na yau da kullum.
Kasancewar jiya kuka yi Kirsimeti, to shi yau ma akwai wasu nau'ikan ibada ne da kukan yi a wannan rana baya ga buɗe kyaututtuka da ziyarce-ziyarce da ka ambata?
Akasarin lokaci ba a yin tarurruka a rana ta yau ta Boxing Day, kamar a yi taruka domin yin wasu jawabai, sai dai ƙarfin ranar nan shine ziyarce-ziyarce ne za a yi ta yi wa juna. Domin kila mutane sun daɗe ba su ga juna ba, kuma dai domin a ƙara ƙarfafa danƙon zumunci, wannan sukan ziyarci wayannan, wayannan su ziyarci wannan, wayannan su ziyarci. To ƙarfin wannan ranar nan don ziyarce-ziyarce ne a ainihin ayyukan da ake yi a wannan ranar.
Ka yi batun cewa wannan rana ce ta buɗe kyaututtuka ko raba kyaututtuka da ziyarce-ziyarce. To misali ga wasu Kiristocin waɗanda ba su da hali, su ba su iya yin waɗannan kyaututtuka ba, ya za su yi kenan?
Da wuya a ce mutum a rayuwarsa ba yi da wani abun da zai iya halarci ya ba ma ɗan uwansa, ko mutum bai samu wani abu ba. Ziyarar nan da kalmar nan na gaisuwa na godiya babban al'amari ne ga Allah. Ai cewa aka yi shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗan tabarma. So ko da mutum zai je ya bayar da menene mai yawa, idan babu wannan kwanciyar fuska ga mutum ba zai zama da tasiri ba. So don haka in ma mutum ba yi da shi, ya yi ƙoƙari ya tabbatar ya yi wannan ziyara. Ai akan ce gaisuwa game da kaya. To in ma ba kayan ka, sai a saya ga gaisuwan domin a ƙara sada zumunci.
Galibi ku Kiristoci a Najeriya da wasu ƙasashe ma maƙwabta, a wani yanayi wannan Kirsimeti da wannan rana ta Boxing Day ta riske ku?
Eh to, bisa ga halin yanzu akwai abin da mutum zai iya kiran shi nau'i na matsalar matsin rayuwa wanda bai bar yaro ba, bai bar babba ba. Kai ta ma waɗanda suke ana iya yin da'awa cewa suna da shi, su ma abin ya shafe su a ɓangarori daban-daban. Al'amari ne kawai wanda sai dai mu yi roƙo Ubangiji ya kawo mana sauƙin shi. Amma yadda ake zahiri akwai yunwa, akwai talauci, akwai kuma matsala na rashin tsaro wanda duka suka haɗu suka kewaye mu. Roko da fata shine Allah ya fidda mu daga cikin wannan matsala bisa ga alherinsa, bisa kuma ga rahamarsa.
A don haka wace shawara kuke ba mabiyanku Kiristoci game da shi wannan rana da kuke bikin shi a yau?
To, da yake wannan rana din tana ƙoƙarin ƙarfafa zumunci ne. Shawara da yake akwai ita ce a yi ƙoƙari a ƙarfafa wannan danƙon zumunci. Ko da ya zamana cewa a lokatai kila na baya a cikin shekara an samu ɗan saɓani, bambancin ra'ayi tsakanin wane da wane, tsakanin wacce da wacce, ko dai tsakanin wannan maƙwabci da wannan maƙwabci. Wannan lokacin nan ne da za a yi ƙoƙari a ƙarfafa zumunci, sai ya zama wata rana ce da za a samu sasantawa da juna. Duk abin da ya zama na kila ya zama mara kyau sai a mai da shi a baya, a fuskanci gaba, a sada zumunci mai ƙarfi, a yi ma juna gafara.
Reverend Chindu Sani da ke cocin First ECWA a unguwar Rimi, Kaduna kenan. To akan harin da aka kai a Sokoto bisa kuskure, mun samu saƙonni daga masu bibiyar mu a shafukan Facebook, inda Imam Muhammad yake cewa a arewa ce dai ake ci gaba da cewa ana kai hari bisa kuskure, shekara ɗaya kenan da faruwar haka a Tudun Biri, babu abin da aka yi. Sai kuma wannan saƙo da muka samu daga Mele Wanzam Yusufari da ke cewa wani abu sai a Najeriya.
'Yan ta'adda su kashe mutane, gwamnati ma ta kashe mutane, amma wai a ce bisa kuskure ake kai waɗannan hari. To Allah ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen wannan yanayi da muke ciki a Najeriya. Sai Shehu Sani Abubakar da ke cewa Allah sarki shugabanni 'yan yankin Arewa, ku fito ku ga 'yan uwanku gaskiya, zancen kullum a yankin ku ne jirgi yake yawan kuskure ake kashe mutane. Allah ya sauwaƙe kuma ya kare mu daga makircin shugabanni. To wasu daga cikin saƙonnin masu bibiyan mu kenan a shafinmu na Facebook, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A madadin Muhammad Annur Muhammad wanda shi ne ya tsara wannan shirin, sai Rabi'u Suleiman da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 a cikin shirin hantsi idan Allah ya kai mu.